To kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga Sarfilu da kanin labarai.
Yau Talata jami'an Rasha sun ce wani bam ya fashe akan titin birnin Moscow inda ya kashe mutane biyu, ciki har da kwamandan rundunar tsaron ƙasar ta nukiliya da ƙwayoyin halitta. Ministan tsaron Isra'ila Israel Katz ya faɗi yau Talata cewa Isra'ila za ta samar da tsaro a Gaza bayan yaƙin da ta yi da ƙungiyar Hamas. Daga nan za a yi cewa jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya sun nuna kyakkyawan fata game da samun damar kai agajin jin kai zuwa ƙasar Siriya a yau Talata.
Kanin labaran duniyar kenan. A cikin shirin namu ne za ku ji cewa a Najeriya, hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta kama mutane 792 da ake zargi da laifin damfara ta yanar gizo a jihar Legas da ke kudu maso yammacin ƙasar.
Mu wannan kame-kame da ake ta maganan an yi wawan kamu, mu abin da yake daure mana kai har yanzu shine yanda abin ya zama kawai sai dai a yi ta faɗa, amma ba ka sanin me ake yi da abin da aka karɓa daga hannun waɗanda ake zargi.
Sannan za ku ji cewa 'yan Najeriya na ci gaba da nuna damuwa kan rashin wadataccen wutar lantarki duk da irin makudan kuɗaɗe da ake narkawa a fannin.
Maganar cewa wai kuɗaɗen da ake badawa ai ba amfani ake da su kuma ba aiki ake da su ba. Tsakani da Allah, duk kuɗin da za a ce an ɗauka an ba da akan maganar wuta, inda kan maganar wuta ake da tuni an yi maganin wutai.
Bayan nan za mu kawo muku shirin noma tushen arziki da zan gabatar, inda shirin na wannan makon muka ci gaba da batun dasa bishiyoyin dabino don yaƙi da kurarowar hamada a Najeriya. Muna kuma tafa da wasu daga cikin sakonnin da ku aiko mana ta hanyar imel, amma kafin nan sai a gyara zama a sha labaran duniya kashi na farko.
To jama'a, salamu alaikum, da fatan an yi lafiya, ga labaran duniya. Yau Talata jami'an Rasha sun ce wani bam ya fashe akan titin birnin Moscow inda ya kashe mutane biyu, ciki har da kwamandan rundunar tsaron ƙasar ta nukiliya da ƙwayoyin halitta da kuma sinadarai na Rasha. Kamfanin dillancin labaran Reuters da kamfanin dillancin labaran Faransa sun ambato ma'ajiyar hukumar tsaro ta SBU ta ƙasar Ukraine cewa ta ɗauki alhakin kai harin. Fashewar ta faru ne a lokacin da Laftanar Janar Igor Kirillov da mataimakinsa ke barin wani gida a kudu maso gabashin Moscow, a cewar kwamitin binciken Rasha. Hukumomin ƙasar sun ce an ɓoye bam ɗin ne a cikin wata mota da aka ji ajiye a kusa da ƙofar ginin. Hotunan bidiyo daga wurin da fashewar ta auku ya nuna wata katanga ginin a ƙone da tarkacen bulo da tagogi. Ministan tsaron Isra'ila Israel Katz ya faɗi yau Talata cewa Isra'ila ta samar da tsaro a Gaza bayan yaƙin da ta yi da ƙungiyar Hamas. Bayan kawar da sojojin Hamas da ikon gwamnati a Gaza, Isra'ila za ta mayar da tsaro kan Gaza tare da cikakken 'yancin walwala, Katz ya buga a shafin na X. Ya kwatanta Gaza da halin da ake ciki a yammacin gabar kogin Jordan da suka mamaye, inda a kullum sojin Isra'ila ke kai har-har da suka ce suna nufin daƙile ayyukan ta'addanci. Isra'ila ta ce manufofin na yaƙi sun haɗa tabbatar da fatattakar Hamas da soji da kuma tabbatar da cewa mayaƙan ba za su iya kai wa Isra'ila hari kamar yadda Hamas ta yi a harin da ta kai a watan Oktoban 2023 ba, wanda ya sanadin mutuwar mutane 1,200. Karɓe ikon da Isra'ila ta yi a Gaza zai saba burin Amurka da Majalisar Ɗinkin Duniya da sauransu na bayan yaƙin. Yau Talata jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya sun nuna kyakkyawan fata game da samun damar kai agajin jin kai zuwa Siriya, yayin da ƙasashen Turai ke ci gaba da tunkara 'yan tawayen da suka hamɓar da gwamnatin shugaba Bashar al-Assad da ya daɗe daga kan mulki. Babban jami'in jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya Tom Fletcher ya faɗi yau Talata cewa ya tattauna da shugaban 'yan tawayen Ahmed al-Shara, ko kuma Majalisar Ɗinkin Duniya tana da damar bunƙasa tallafin jin kai. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya bayyana a cikin wata sanarwa cewa ya yi marhabin da alkawarin da gwamnatin riƙon ƙwarya ƙarƙashin jagorancin Muhammad Bashir, firaministan riƙon ƙwarya na ƙasar Siriya, ta yi na kare ma'aikatan jin kai da ba da agajin jin kai ta dukkan mashigar kan iyaka da kuma hanzarta ba da izini da biza ga ma'aikatan jin kan. Guterres ya ce yayin da al'ummar Siriya ke amfani da damar da suka samu wajen gina makoma mai kyau, dole ne ƙasashen duniya su mara musu baya. Labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To madalla, kafin ku ji karashen labaran za mu buɗe taskar rahotanninmu daga Najeriya.
Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta kama wasu mutane 792 da ake zargi da ayyukan damfara ta yanar gizo a jihar Legas da ke kudu maso yammacin ƙasar. Wannan dai shine kame mafi girma da hukumar ta yi da suka hada da 'yan ƙasashen waje kusan 200 da kuma 'yan Najeriya sama da 500. Wakilinmu na Legas, Babangida Jibrin, ya aiko mana da ƙarin bayani.
A cewar kakakin hukumar ta EFCC, Mr. Wilson Uwujaren, ya ce an kama mutanen ne a wani gini mai bene bakwai da ke anguwan Victoria Island da ke birnin Lagos. A cewar kakakin hukumar ta EFCC, wayanda aka kama sun hada da 'yan ƙasar China ko Sin 114 da kuma 'yan Philippines 40, sai kuma 'yan ƙasar Kazakhstan guda biyu da ɗan Pakistan guda ɗaya, sai na Indonesia guda ɗaya. Hukumar ta EFCC ta bayyana cewa wannan shine kamu mafi girma da hukumar ta taɓa yi na 'yan damfara a tarayyar Najeriya. Game da wannan kame da hukumar ta EFCC ta yi, mukaddashin shugaban hukumar ta EFCC a nan birnin Lagos, Mr. Michael Westcott.
Mun kama mutane sun kai sun fi 700, yawancin su matasa ne, su kuma 'yan Najeriya sun fi 500. Muna da wayansu kuma wanda suna daga ƙasashe kamar Pakistanis, kamar yawancin su wanda suke daga ƙasashe din 'yan China ne, wanda sun kai 140 'yan China. So abinda muka gani shine akwai wani gida a Victoria Island a nan Lagos, wani babban gida mai hawa bakwai. Sun ɗibi matasa ne da yawa, sun kawo na'uran kwamfuta, kowa yana da na'ura irin nashi. To sai suka kira kamar za su baka aiki, har su ce maka za su biya ka 240 a wata, su 200,000 da wani abu haka dai.
Akasari dai hukumar ta EFCC ta ce 'yan Najeriya da aka kama tare da wayannan 'yan ƙasashen ƙetaren sun karkatar da ayyukansu ne wajen damfaran 'yan ƙasashen ƙetare da suka hada da Amurkawa da 'yan ƙasar Canada da Mexico da kuma wasu ƙasashe na Turai da suka hada da Jamus da kuma Italiya. Sau da yawa ma irin wayannan 'yan damfara na amfani da lambobin ƙasashen waje tare da wayanda za su damfaran za su saki da su, su kuma amince da duk bayanan da za su yi musu. Da koya 'yan Najeriya suka ji game da irin wannan kame-kame da hukumar ta EFCC ke yi akan 'yan damfara? Tambayar kenan da na yi wa Comrade Musa Jika, wani mai fafutukar kare hakkin bil adama a Najeriya.
Mu wannan kame-kame da ake ta maganan an yi wawan kamu, mu abin da yake daure mana kai har yanzu shine yanda abin ya zama kawai sai dai a yi ta faɗa, amma ba ka sanin me ake yi da abin da aka karɓa daga hannun waɗanda ake zargi. Yanzu ana maganan EFCC ta je ta yi kame na masu 419 kenan, waɗanda ake faɗi a turancin masu 'yan damfara kenan. To kaga wannan mu muna ganin ba shine babban matsalar da ya kamata a duba ba. Ya kamata ne idan an yi kamun sai kuma a gaya mu kuma al'umma kuma yadda aka yi da kuma abin da aka samu.
To sai dai a ta bakin wani matashi, Abubakar Sada Babangida, ya ce wannan mataki na kamen 'yan damfara da hukumar EFCC da yi abin a yaba ne matuƙa.
Sai dai mu ce masha Allah, ai duk inda mutum ya kasance dan damfara ne, zamba cikin aminci, ba za ka taɓa sanin mutum a zalimi ba ne sai ya shafe ka. Wayannan mutane san ba su da amfani a ƙasa, hakan yana da kyau. Allah ya saka musu da alheri, kuma Allah ya ƙara ba su dama da za su gaba da kwamashi duk wani azalimi da macuci da wani zalunta wani.
'Yan Najeriya dai sun yi kaurin suna wajen amfani da hanyoyin sadarwar zamani ko intanet domin damfaran 'yan ƙasashen ƙetare. Ko a makon da ya gabata ma dai hukumar FBI ta yi awon gaba da wani ɗan Najeriya da ke zaune a ƙasar Ghana mai suna Abiola Kayode, inda FBI suka ɗauke shi zuwa jihar Nebraska na Amurka domin fuskantar shari'a. Babangida Jibrin, Muryar Amurka, daga Lagos.
A gaida Babangida Jibrin da wannan rahoton. Har yanzu kuna tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka, yanzu kuma ga ƙarashin labaran duniyar.
Faransa ta ce za ta kafa dokar hana fita da daddare a tsibirin Mayotte na tekun India daga yammacin yau Talata, bayan da yankin Faransa ya fuskanci barna sakamakon guguwar da ake fargabar za ta kashe ɗaruruwan mutane. Bisa ƙididdigar da aka bayar ta baya-bayan nan a hukumance, an tabbatar da mutuwar mutane 21 da mahaukaciyar guguwar Chido ta yi a cikin tsibirin da kewaye a ƙarshen mako. Sai dai hukumomi na fargabar cewa an kashe ɗaruruwan mutane da ma ƙila dubbai da zara an bayyana hakikanin adadin waɗanda suka mutun, bayan da aka kwashe baraguzan gine-gine da kuma rufe hanyoyi. Ayyukan kiwon lafiya sun lalace, wutar lantarki da wayar salula sun lalace.
A rufe filin jiragen fararen hula da kuma an ƙara nuna damuwa kan yadda za a tabbatar da samar da ruwan sha. Muƙaddashin shugaban Koriya ta Kudu ya sha alwashin isarwa duniya cewa al'amura sun dawo daidai bayan tsige shugaban ƙasar mai ra'ayin riƙau Yoon Suk Yeol da majalisar dokokin ƙasar ta yi. Sai dai jam'iyyun hamayya na ta cece kushe kan kotun za tantance ko za a sauke shi a hukumance ko kuma za a bar shi ya ci gaba da mulki. A yayin taron majalisar ministocin ƙasar a ranar Talata, muƙaddashin shugaban ƙasar Han Duck-soo ya ce zai iyakacin ƙoƙarinsa wajen sanar da al'ummar duniya cewa jamhuriyar Koriya na samun kwanciyar hankali cikin sauri. Sai dai jam'iyyun hamayya sun yi ta cece kuce kan ko za a cike kujerun alkalai uku da ba kowa a kotun tsarin mulkin ƙasar. Daga ƙarshe, ma'aikatar harkokin wajen Iran ta faɗi yau Talata cewa za a sake buɗe ofishin jakadancinta a Siriya da zarar an cika sharaɗin da suka wajaba, bayan da aka lalata ofishin jakadancin bayan hamɓar da gwamnatin Bashar al-Assad na Tehran. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Esmaeil Baghaei ya ce buɗe ofishin jakadancin a Damascus na buƙatar shirye-shirye, wanda mafi mahimmanci shine tabbatar da tsaro a ofishin jakadancin da ma'aikatansa. Ya ƙara da cewa za a ci gaba da aiki don haka da zarar an sanar da abubuwan da suka dace, ba tare da bayar da takamaiman lokaci ba. An kai wa ofishin jakadancin Iran da ke Damascus hari bayan da jami'an diflomasiya suka yi watsi da shi sakamakon ci gaba da 'yan tawayen da ke adawa da gwamnatin Assad ke yi a cikin hanzari.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, yanzu kuma sai batun wutar lantarki a Najeriya. Ƙididdiga ta nuna cewa ɓangaren wutar lantarkin Najeriya ya samu tallafi na sama da tiriliyan 2.3 daga Bankin Duniya da kuma Bankin Raya Nahiyar Afirka wato AFDB, da kuma kuɗaɗen haraji da fannin ya karɓa daga hannun 'yan ƙasar a wannan shekara da muke ciki. Sai dai 'yan ƙasar na ci gaba da bayyana damuwarsu game da yadda suke fuskantar ƙalubalen rashin hasken wutar lantarki a ƙasar. Daga Abuja, wakiliyar Muryar Amurka Rukayya Basha ta aiko mana da wannan rahoton.
Shekaru da dama dai fannin na wutar lantarki a Najeriya na laƙume maƙudan kuɗaɗe da ake ware masa domin inganta shi. Sai dai har yanzu wasu 'yan ƙasar na bayyana cewa gara jiya da yau. A shekarar 2024, gwamnatin ƙasar ta karɓi lamunin dalar Amurka miliyan 500 daga Bankin Duniya domin inganta ɓangaren wutar lantarkin ƙasar da kuma wasu tallafi daga asusun raya nahiyar Afirka ta AFDB. Sai dai har yanzu wutar lantarkin ƙasar na fuskantar turjiya. A baya ƙasar na samar da sama da megawatt 6,444, sai dai yanzu wutar lantarki da ƙasar ke samarwa bai haura megawatt 4,000 ba, wanda hakan ya nuna cewa ƙasar ta yi asarar sama da megawatt 2,000 duk da wannan makudan kuɗaɗe da fannin ya laƙume. Hakan ya sa na tuntuɓi Injiniya Aminu Sahabi, masani a ɓangaren inganta wutar lantarki ta wayar tarho, inda na fara da tambayarsa ko ina irin wannan kuɗaɗe da lamuni da gwamnatin ƙasar ta karɓa domin inganta harkar wutar lantarkin ƙasar ke shiga, inda ya kaɗa baki yake cewa.
Mutane da dama sun zaci cewa ai yanzu yanzu wuta za ta samu. Wannan abin ba haka yake ba. Wannan kuɗin support ne domin cimma wani tsari na ɗaukaka tsarin ba da wuta a Najeriya wanda ake kira 250 gigawatt capacity nan da zuwa shekarar 2050.
To a injiniya, waɗanne ƙalubale ne ɓangaren wutar lantarkin ƙasar ke fuskanta da ya ƙici ya cinyewa baya ga irin maƙudan kuɗaɗe da ɓangaren ke laƙumewa?
Ne matsalolin samar da wutar lantarki a Najeriya suna da yawa. Matsalar kuɗi, akwai kuma inadequate budgeting daga ita kanta gwamnatin Najeriya, kuma ko an yi budget na kuɗi akan wutar lantarki zaki ga ba a yi implementing ko da sama ga kashi 50% ba. Akwai corruption, akwai rashin ingantaccen jagoranci a manya da ƙananan matakan samar da wutar lantarki a Najeriya. Akwai rashin isassun ƙwararrun ma'aikata.
A injiniya, a shekarar 2024 kaɗai wutar lantarkin ƙasar ya ruguje har sau 12, wanda ya jefa ƙasar cikin duhu. Ko menene ke kawo wannan rugujewa ta wutar lantarki a ƙasar?
Wato babban silar rugujewa turaku ko kuma national grid collapse da ake samu yanzu nan akai-akai a Najeriya ya samo asali ne ta fuskoki da dama. Waɗannan abubuwan sun tsufa shekaru da dama, ba a kulawa da su, akwai rashin inganta su, akwai rashin gyarawa da kulawa da su.
Comrade Imrana Wadanas da ke matsayin shugaban rundunar talakawan Najeriya ya bayyana cewa wasu ne ke amfani da fannin na wutar lantarkin ƙasar domin azurta kansu.
Maganar cewa wai kuɗaɗen da ake badawa ai ba amfani ake da su kuma ba aiki ake da su ba. Tsakani da Allah, duk kuɗin da za a ce an ɗauka an ba da akan maganar wuta, inda kan maganar wuta ake da tuna an yi maganin wutai. Ai da maganar wuta a Najeriya da maganar tsaro a Najeriya wata hanya ce aka samu kawai ta kwasa kuɗin al'umma, ta cinye kuɗin al'umma, ta amfani da kuɗin al'umma.
'Yan ƙasar dai na ci gaba da kokawa bisa irin asarar da ƙarancin wutar lantarki da kuma ɗaukewarsa ke haifarwa kasuwancinsu.